Kin san me Atika? Ni wallahi kwana biyu gaba na faɗuwa yake. Kwata-kwata na kasa gane kan Dununu. Na kwana biyu kamar kwata-kwata ba ta ni yake ba.
Dama ina so in baki shawara. Nunu dai yanzu ba take yake ba, ta sabuwar budurwar shi yake yi.
Sabuwar budurwa kuma?
Sabuwar budurwa. Ai kin san abin da yake yi, haɗa lambar nan. A haka yake yi, in ya kira lamba ya ji namiji ne sai ya basar, in ya ji mace ce haka zai ta yi har sai ya san yadda ya shawo kanta da daɗin baki.
To Allah na tuba, in banda abin Dununu ma. Ina ba zai samu mace kamar na? Wace mace ce za ta kula shi kamar yadda na kula shi? Amma rabu da shi, tunda haka yayi wallahi sai inda muka haɗu da shi sai ne mishi rashin mutunci.
Wallahi ki mai, amma kar ki bari ya san ni na gaya miki, ni kuma aka zan dinka miki sauran labari.
Ba zan bari ya sani ba, na gode. Zo mu je.
A Fatima, abin da ya sa na kirawo ki yau ita ce ranar da muka yi da ke za ki gaya min alƙawarin da ke ɗauka. Yaya ake ciki?
Eh Abba, dama ina so na gaya maka na samu.
Kin samu ko kuma dai kin fitar da wanda kike so ki aura? Wane ne wannan?
Sunan shi Alhaji Mai Naira yayi.
Mai naira yayi, wannan suna ne? Waye wannan haka?
Abba yanzu baya nan, yayi tafiya, ya je ƙasan waje, amma ya ce in Allah ya dan ya dawo zai
Ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba.
Ni ba wannan tambaye ki ba. Naira yayi. Anyway, kina son shi? Kin tabbata ya miki? To ke ki zama shaida a gaban ki tace tana son shi. Za mu sa ya zo. Idan kuma ya zo, in Allah ya sa da za a haɗa ku aure tare da shi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi
Na gode. To, kin ga baƙin ciki. Gidan mai naira yayi ai zuwa ya zama dole yan nan. Sai dai ki mutu. A gaskiya ka mamaye zuciyata. Babu abin da nake fata illa ranar haɗuwar mu da kai.
Ai na fi ki damuwa. Ji na nake kamar in sauko in zo gurin ki yanzu.
Kana ina ne? Ba dai kana cikin jirgi ba.
Wallahi ina sama. Kin ganni kamar wani tsuntsu. Kullum ina sama daga can sai can.
A duk cikin nema ne. Kuma mahaifina ya ce ka fito. Kuma wallahi 'yan kwanaki ya bani.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun
Ya na ji kai shiru?
To, ina tunanin abin da ya kamata na yi don in faranta miki rai. Kuma ni bana nan. Ga iyayena suna waje yanzu.
To yanzu ya za a yi? Don wallahi ya sani a gaba.
To, ki kwantar da hankalinki. Akwai kakannina da zan sa su zo, su yi magana da mahaifinki. Kin ga da na dawo shi kenan. Eh.
Hakan ya yi. Da ma kawai za a ɗaura auren mu kafin ka dawo. Ko ya ka gani?
To, kina gani hakan ya fi?
Gaskiya idan hakan zai samu, zan fi jin daɗi.
To ba matsala. Kin ga da na dawo sai ki tare a gidanki.
Na gode my love. Ina son ka. Yanzu yaushe za su zo don na sanar musu?
Ranar Lahadi mai zuwa.
Eh wallahi hakan ya yi daidai. Sai sun zo. Allah ya mu tare.
Amu amu.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba. Ya shararo tasa ƙaryar mai Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba.
In so ga sama gasasshe.
Abin da ya sa na kirawo ka domin nuna farin cikina da godiyata da jin daɗina ganin yadda kuka samu fahimtar juna kuma ku samu haɗin kai. Ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da ku Akan wannan tsari mai kyau. Kuma ina son in sanar da kai cewar ni daga ɓangare na ba ni da wata matsala. Ma'ana na riga na shirya ganin ya za a yi wannan biki na ku yayu. To amma ban sani ba ko kai daga ɓangaren ka. Don haka ɗan yi tunani daga nan zuwa kwana 2 ka ga yaushe ne ya kamata a ɗaura wannan aure. Ba kuma na buƙatar komai daga hannunka. Komai na shirya muku, babu wani abu da za ku yi. Hatta da gidan da za ku zauna yana nan, na ware muku inda za ku zauna. Illa dai kawai dai na san ku samari ba ka sai kuke son bene ba, da kuma shi yanzu gashi bene ne da aka sama maka. Saboda rana ce kana sama kana ganin yadda makwabta suke dan a san yadda za a taimake su.
Na gode ƙwarai da gaske, Abba.
A'a, haba haba Sagir, me na godiya? Ai duk wannan abin da nema ko da ake kan yi ba yi na ba ne ba. Da ni da kai da ita duk sai mu tattara mu gode wa Allah. Ne muku fatan alkhairi. Ba matsala ko? Ba matsala.
To kai kuma me na godiya ka? Sai ka ce wani daga waje?
Ya ba zan yi godiya ba?
Gaskiya ne, amma kuma fa ka sani, ko da a ce ba ni zaka aura ba, zai iya maka haka saboda ɗan uwan mahaifiyarka ne.
Idan aka kyautata maka to ka yi godiya da kyautar da aka maka.
Gaskiya ne.
Ina ga abubuwan da ya kamata mu soma yi, ya kamata tun gobe mu soma arrangement da abubuwan za su kasance.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kai mu.
Haɗa lamba.
In ba ka da hankali mu muna da shi. Idan tunaninka ya tsaya mu nan bai tsaya ba.
Ta.
Sha sha sha. Kamar ka kace wani za ka je birni neman aure. Ka tsaya za ka tsaya ka nema ni a nan makwacin banza sha sha sha.
To ni yanzu abin da nake so da kai, ka tsaya akan matsayinka. Ka nemi yarinya a wannan karkarar ka aura.
Ba dalla.
Amma ka ce za ka je ka auro 'yar birni, ina kake da kuɗin da za ka je ka auro yarinyar birni ka kawo ta cikin karkarar nan?
Umma, ba fa ni nace ina son ta ba. Ita ce ta ganne ta ce tana so na.
Ita idan mahaukaciya ce ita kai sai ka zama mahaukaci dan wanta.
To.
Eh? Idan mahaukaciya ce ita kai ka zama kai sai ka zama mahaukaci.
To shikenan.
Dai da ka sake mana zancen wata yarinya abu ne sai na can mutuncin ka.
Dama yarinyar nan mun yi magana da ita. Akwai kuɗi da za ta bani. Na yi niyyar in ta bani kuɗin nan in sai maka motar tantan ta noma.
Eh.
Wannan gona ta iyaka kuma a siye ta ta dawo gida.
Mota da tan irin mai kantama kantama tayoyin nan.
Eh, ƙwarai mai tayi haka.
Gonar can kuma ta tare da lau. Allah ya maka albarka yaro. Ai ka zo da ka zo a zancen ne a rufe. Baka zo da shi a rigingine ba.
Ita kuma umma in sai mata injin saƙa. Tun da dai ba kwaso shikenan.
Kai kai ya ka ya ka kai ya ka kai.
Eh? Eh?
Zauna zo nan.
To.
Zo dawo.
To.
Da zo.
A
Da ba kuɗi.
an ba ka so ba shikenan ba a fasa auren.
A'a. Kai ne ka zo da zance a kuɗin ne. Ai sai ka zo da zance a warware. Ha! Za ta sai maka za ta sai Allah maka albarka.
Eh, kaga akwai motar noma mai tayoyin nan a haka tantan kenan.
Eh, kan tan kan ta ɗin yawwa.
Yawwa. Sannan kaga akwai shimfiɗaɗɗiyar gonan nan ta can kan iyaka.
Yau. Yau.
Ka san gari ba kuɗi a matsa suke.
Ya ji Allah yaro.
To.
Ai kai ne cikin hauka ba kai mun bayani yadda zan gane ba.
Oho.
Ye? Ai ba kai mun bayani yadda zan gane bayanin ba.
Eh. Ta.
Ba komai.
Eh.
Malam,
Yanzu abin da za mu yi sai mu ci gaba da addu'a.
daga faɗan wannan magana kawai shikenan, daga jin kuɗi kuma shikenan zai juya maka ra'ayinka.
Ai ka ji hauka irin na ka ji hauka irin na ku mata. Ku da ba ku tsaya ku warware a warware muku zance ku fahimce shi.
Wane irin hauka? Ai wannan ba hauka ba ne ba.
Ga yaro ya zo da zance a warware, ya warware zance.
Wane irin warwarewa?
Yaro Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Ai ban ɗauki zancen haka yake ba.
Eh, eh.
Za mu ci gaba mana da mai maka addu'a. Jika, jika.
Tunda ita ba ta so, na fasa sai mata injin saƙan.
Duk abin da ka ce ba ta da Allah da Annabi.
Ni ba na so,
Ba kya so?
Ba ta jika, jika, jika.
ba na so.
To, shikenan.
Allah ya maka albarka yaro.
To.
Allah ya maka albarka.
Amma malamin taɓa sanin kai yaro ba ne ba ma wallahi.
Ban gane yaro ba ne.
Wallahi gwari shi ma sau dubu wallahi a kanka.
Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji yarinya.
Kin yi yan yara.
Ni ce ma yan yara?
Kwarai kuwa. Yaro ya zo da ya zo yaro ya zo da zance.
Ko kuma dai kai ne dai Haba malam.
In ban da hauka.
Abin da zai yi ai shi za a yi.
To shikenan.
Haba malam.
Ai shikenan.
Yanzu wannan yaron ya zo ya dinga gaya maka wannan magana har ya juya maka dan Allah dan Annabi wani tunaninka akan wannan ya gaya maka wannan abin.
Juya miki Juya maka kike, ke juya miki tunani kai. Sha sha sha. Da baki san lamarin dukiya ba.
To na gare sha.
Allah ya fantsamo yaro. Kwanan nan zaki ji ana dan dunu dan dunu.
Wallahi ran da aka kai ka furzuna aka kulle ka. Ni dai ba za ni ba.
Aha. Ke ce ba za su yi.
Aisha. Ki san da abin da ake faru a gidan nan ko?
A'a, me ya faru?
Ai na sanar da Momi ta gaya Daɗi. Alhaji Naira ya ce zai turo da kuɗin aure gidanmu.
To, wai ke da gaske mutumin nan san shi kike yi?
Kwarai da gaske, san shi nake sosai ma kuwa.
Amma fa ki sani baki taɓa ganin shi ba fa.
To sai me? Na yarda da shi ne kuma na san Allah da ba matsala.
Anti, kar ki je ki saki na dafi. Garin neman gira ki je ki rasa ido. Wannan fa ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ki da Allah saurara mun. Da kike soyayyanki da wannan Sagir ɗin, kin ga na taɓa ci miki komai? Sai akan naira yayi sake buɗe baki ki min magana?
Shi Sagir fa zahiri ne ba gaibu ba.
Lallai. Yau na fuskanci cewa lallai ki yar baƙin ciki ce. Kuma wallahi sai dai ki mutu. Domin kuwa aure da naira yayi babu bashi. Tashi ki tafi.
Me kuma na baƙin ciki a wannan magana?
Ina so ki san ce Aisha, ko da wasa idan za a kai ni gidana, kar ki sake ki zo. Wallahi idan kika zo sai na sa karnukan gidan sun fatattaka min ke daga gidan.
To ban da abinki, ni ma ana ƙoƙarin kai ni gidana, ta ya zan yi in je gidanki? Ai sai dai in ce kawai Allah Ubangiji ya kai mu rana.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba.
Aminu.
Eh baba.
Wa'annan mutanen Malam Shehu da abokinsu su ne waɗanda za su je su yi maka wannan aiki. Yanzu kai muke jira mu ji ta bakinka.
To baba, duk bayanin da zan musu ai ne maka. Ai kawai kai musu bayani shikenan.
A wa'annan mutanen sun kashe aure ya fi 100. Kai bari balantana naka haɗawa ne fa kai. Auren za a haɗa.
Ai wannan aikin mu ne.
Madalla.
Yadda za a yi mu gyara lamarin nan yayu.
A to.
Ai mun sani.
Madalla.
Kuma saboda ƙwarewar aikin mu ma, shi yasa Malam Lado ya nemo mu a cikin wannan Domin da ba don haka ba zai neme mu.
Masha Allah. Kuɗin abin hawa za mu kuɗin mota ke kuɗin mota. Kuɗin mota za ka ba su.
Kuɗin mota?
Ya mana.
To. Baba, ba ni da kuɗi. Kuranta an kuka dawo a haɗa a baras gaba ɗaya.
Musa an biya mu cas.
Ba magana. Tunda dai babu kuɗi babu magana tafiya.
Wannan haka yake.
Mu dai in dai babu kuɗi ba za mu yi ba.
Kokari za ka yi menene abin yi?
A biya mu cas.
To. Ni dai yanzu akwai wasu kuɗi da aka ban ajiya.
Suna yana.
Sai dai in su zan taɓa in bayar.
Ɗauko su da Allah.
Eh?
Ɗauko su.
To eh kana son da aje din.
Shi ne za a je.
Yana son aje. Wanda an ce ka ba da kuɗi ka ce babu kuɗi.
Shi ina son yabbin
Mu bayan mu sana'a mu ne. Ba ga kayan da muka
Duka za a ba su?
Za ka ga nawa ne?
Allah muna gani.
A'a.
Komai.
Allah Lado, wannan magana ta ƙare. Kai ka riga ka san aikin.
A'a.
To kuma baka ga kayan da na sa ba ne?
A haba.
Ina irin wannan sa kayan a garin nan?
Na sani.
To
Ai sanadiyar da na sa wannan rawani.
Allah na tuba. Ƴaƴan da kuka sa karuwanci a garin nan.
Kawu, daman momi ne ta aiko ni. Ta ce min in kawo maka wa'annan, wai su ne mahaifan saurayin da ke neman Fatima.
To. Ta shi ki shiga daga ciki. To alhamdulillah, na ji daɗi daga yau dole dai shi lamarin aure lamari ne na Allah.
Gaskiya.
Kuma ita matan mutum kabarin.
Gaskiya.
Yau wannan shine kawai. Ni ne kanin mai. Na'am. Kasancewar baya nan sun tafi taro daga Kaduna za su wuce Abuja. To kuma koma dai yana nan ni ne maɗaurin auren. Yau shi ne wannan abu ne abu ya zo da sauƙi. Tunda ita yarinya ta nuna tana son sa.
Kuma wannan gida gida ne na karamci, na girmama mutane. Duk wanda yarinyar gidan nan ko yaron gidan nan ya nuna ya ce yana so, in har shi yana so, to mu ra'ayinsu za mu yi.
Madalla, madalla.
Menene, wane ne kai?
Ni ana ce min Malam Shehu.
Malam Shehu.
Na'am.
Ya kuke da shi?
Ani wan uwarsa ne.
Oh, to.
Wane gare ni.
To, alhamdulillah, ya yi daɗi wa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, alhamdulillah.
Dama kuma shi ma alhamdulillah, kamar da ka ce ta kana son sa. Mu ma haka muka fike shi. Ina son ta sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Ina son ta, ko ba haka ba?
Ya yi daɗi, alhamdulillah.
Turo mu mu zo mu neman masa auren wannan ya taku.
To, madalla, madalla.
Da sai muka ji lafazinka ya yi daidai da abin da muke so.
To, madalla, madalla.
Kamar da ka nuna wannan gida manyan gida ne, haka mu ma Allah sa an ba mu wannan yarinya, za ku san ta aure yaro dan manyan gida.
To,
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
A wane gari kuke?
A ai muna nan kusa ne, wani ƙauye nan ɗan gada. Kuma kasancewar shi yaron dukiyoyinsa suna hannun mu, mu muke kula da su.
To, alhamdulillah, wannan abu ya daidai, wato wannan dan gada kuke.
Kwarai kuwa.
To, alhamdulillah.
Ai mu muke kula da dukiyoyin yaron, gaskiya ne.
To, madalla, madalla, alhamdulillah, abu ya yi daɗi.
Dan da ya so ya zo ma muka ce ya haƙura, mu mun isa mu wakilce shi ko mene. Tunda komai nasa na hannun mu.
Abu na ƙarshe mafi mahimmanci.
Na'am.
Malam Shehu.
Na'am.
Tunda ka ce kuma manyan mutane ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, kaga faɗuwa ta zo daidai da zama.
Alhamdulillah.
Yawwa. Illa dai abin da muke so.
Na'am.
Mu yar mu mun ba ku.
To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Za a haɗa ta da 'yar uwarta sati mai zuwa. Haka ya bar mun sallah.
To ai mu ba a shirye muke.
Inda a shirye kuke?
Alhamdulillah, a shirye muke.
To, ba ma buƙatar komai daga wajen face sadaki kawai.
Eh? Alhamdulillah. Malam.
In ya so duk wani abu gutsure-gutsuren abubuwa idan ya je daga baya shi ya yi.
Eh. Haka ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode. Mun karɓa kuwa hannu biyu kuma za ku karamci.
Ni dai na ce wallahi babu ruwana, babu abin da ya dame ni.
Kai da
Ya iya haɗa lamba, ya iya haɗa lamba.
Shirman banza, shirman wofi. Baban Shehu sun je sun gama komai.
To shi kenan.
Wani yarinya ya baka yarinya.
To.
Ya ce nan da ɗan kwana 2 za a ɗaura aure.
Yoni na ruwana. Na ce babu abin da ya dame ni. Me za ka riƙa cewa wani ango? Ango ko dai ango ku? Me ya shafe ni ni?
Dan an ce an cire ki, to an cire ki. Kai, ka je ka gama shirye-shiryenka.
Na fuskanci Umma ba ta son biki.
Kai da Allah ka shiru.
To.
Allah ya maka albarka. Je ka gama shirye-shiryenka.
To.
Je ka shaninka.
To shi kenan.
Je ka tafi.
To ya je sha'anin nasa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina ruwana, ba na so.
Kwarai.
Kai da Malam Shehu ko?
Kwarai kuwa.
To shikenan, ku je kai da Malam Shehu da kuke haɗe kai. Kuke gurin kowa ɗaure kai kamar gulando.
Ai kuma ne.
In gaya muku ran da aka kai ku, in gaya muku aka je aka kulle ku.
Yana Nan gaba mai malafa, gaba mai malafa muka je muka zauna muka yi.
Babu abin da ya dame ni.
Shiru! Ya kalle mu, muka kalle shi. Aka yi tashi ke ban mu.
Yo malafan me?
Yana ne to shi ne ai.
Me ta ƙara maka malafar?
To ai zai ce gaban sa aka kai mu.
Akwai abin da ta ƙara maka malafar?
Kwanta yi.
Banda baƙin ciki da ɓacin rai.
Ƙarshe Ƙarshe I kore shi.
To kuma shine ai yanzu ma. Baƙin ciki da ɓacin rai shine malafar ta ƙara maka.
Malafa za mu jika miki, billahi lazi, malafa za mu jika miki. Sai kin cinye ta wallahi.
Ai wallahi tallahi sai babana, na rantse da Allah Buhari tukuna shine zai daura wannan auren wallahi, amma ba dai wannan mai malafar ba.
To shikenan. To shikenan. To shikenan. Shi ma dai ba Ba gani arewan zai abin nan ba, in dai Najeriya ce sai yayi ya bari.
Malafa ko baƙin ciki. Kaman yaya?
A to shikenan.
Allah je ka da wannan shararriyar rigar taka. Ka dinga daddaurewa yaro gindi yana nan yana wauta a gari, amma baka san ana yi ba sai an yi magana ka ce wani mai malafa. A ba mai malafa, mai rumbu.
Ke Atika. Ke da wallahi Atika kin ji kunya. Manya na ji kunya. Wato dama zancen ta gamara ne ta ce mun dunu ne ta budurwa, ashe ƙarya kike mun.
To me riba ta?
Saboda kina son sa. Ai ya ga mun jiya da koyi.
To amma dai ke ba dununu ya kamata a kira da wannan sunan ba, ke ce dununu. Idan ne haka me riba ta? Ta ya zaki yadda da wannan zancen nasa?
Allah rufin baki. Duk wani abu wani kunya a san kike yi.
Ba za ki gane ba, amma ranar da gaskiya za ta halinta da kanki za ki zo ki same ni har gida ki gaya min.
Dan gida aka dai baki aiki sai tallan kunu ki ta kwanta aikin banza mu na fuka wallahi ta ƙara zuwa mu da munafurci.
Za ki zo ki same ni.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba. Ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba. Ya yi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba.
Amare kun sha ƙanshi.
Ke dai kawai bari kawai. Wallahi ci na nake a raina kamar da kai kaina gidan Alhaji ne yayi.
Ƙawata duk sati kuna a London.
Ai daga London sai America. Daga America sai US. Daga US sai Dubai. Daga Dubai sai Holland.
Allah ya sa mu a danshin.
Kake da bukawata son ka miki tsaraba. Aisha ma Allah sarki amaryar Sagir. Ko kuma sai Nigeria ko?
To ai baki sani ba. Kin san an ce kamar kumbu, kamar katanta. Ƙwarya ta bi ƙwarya idan ta bi akwashi.
A wannan ƙarya ai har abada domin kuwa na gaba yayi gaba. Gidan Alhaji Naira yayi kamar na gama tafiya
Da ba sai labari ƙawata.
Salamu alaikum.
ne. Wa alaikum salam. Small, ya aka yi Smolly?
Ai a dakata kawai. Ai mai gayyan mai aikin ya zo, Alhaji Naira yayi da kansa ya falo.
Ya zo? Ya zo.
Eh.
Ango ya zo. Ango ya zo. Dole ne mu je.
Yanzu ike ta mun ga ku zo, na ce to bari zo same ku. Na san inda kuke. Dama ai na je gidan Hajiya ba kwanan.
Dakata.
Na ce to bari in zago bayan gida ko kuna.
Je ka ce mishi muna zuwa. Ga muna. Maza ka ce mishi muna zuwa. Ga muna.
Eh?
Je ka ce muna zuwa Smart. Wuce wuce mu je wuce wuce.
Kun ga dan Allah sauri yake so.
Mu je mu je da
Raina kina baya?
Malamai dan Allah ina Alhaji Naira yayin yake bi ƙarso ba ne?
Ga Alhaji Naira yayi nan a gaban ka kana gani.
Dala malam saurara. Nan fa gidan ba gidan wargi ba ne, ku kalle mu da kyau. Daga fa ganin wa'annan kusancin irin 'yan maulan nan fa nashi ne. Saboda haka tun kafin raina ya ɓaci, ku tashi ku je ku kira mu Alhaji Naira yayi, idan ku ba haka ba, wallahi zan sa shi ya kore ku.
Naira yayi ni ne nan.
Dan Allah malam ka iya bakinka, ka gane ko?
Fati dan Allah ɗan yi shiru. Bayan Allah dan Allah da gaske kuke ko kuma wasa ne?
Wai ke ma Maryam kina biye ta wa'annan. Ba kya ganin sigarori ne?
Ke ma dai kya gaya mata. Dan Allah ina wayata take?
Ga ta nan.
Bari in kira shi da kaina.
Hello masoyiyata. Kin yadda ni ne ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Fati, Fati.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba. Ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Fatima.
Na yi Abdi na yi.
Lafiya lau ya gida.
Ashe ka ji saƙona.
Wallahi saƙon naki ma da na ji shi yasa na taso na zo na ji menene.
Wai dama na ga abubuwan da ya faru a baya. Na ga abin da na yi maka wallahi bai dace ba. Kusan dan Allah ka yi haƙuri ka yafe maka abin da ya faru a baya. Allah ka yi haƙuri ko a yanzu ma? Wallahi ko a goma za a iya ɗora mana aure tsakanina da kai.
Wallahi Fati wannan duk ba komai. Dawa. Ni? Wallahi ki haƙuri. Ni yanzu Allah ya bani wadda nake so. Tana nan Black Beauty. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah nan da kwana 3 za a ɗaura mun aure. Magana kuma ki bani haƙuri. Ba damuwa nan karki samu damuwa. Amma na gode da ban haƙurin da kike yi, ni ma na ji daɗi kuma Biki min abin da nake tunani ba. Na yi tunanin zuwa kika ki gaya min cewar ke ma za a yi bikin ki waye waye shine. Amma kuma sai na cikin zo da wannan. Sai dai mu tattara mu yi haƙuri gaba ɗaya. Ko?
A'a, dan Allah ya abu. Yanzu ka sabar an gaya maka gaskiya tsakanin da Allah. Wallahi wani da ya shigo rayuwata yau da ne ya min ƙarya. Ashe ɗan ƙauye ne. Ba shi da komai. Ga munin tsiya. Na ga ciya da wani zan ji. Ga talauci ga muni. Yasa ni dan Allah ka rufa mu asiri dan Allah. Idan ka ƙyale ni wallahi gobe za a ɗora min aure da shi. Kuma ba ni da inda zan yi.
Daga ta gaya miki gaskiya. Idan rungu za a daka a saka ki. Wallahi allazi la ilaha illa huwa ba na san ki. Kuma babu abin da zan yi da ki. Kin manta lokacin da na zo nan gurin na gwaggwafe ina son ki? Ta dalilin haka ni na san matsalar da na samu, kuma yanzu Allah ya taimake na samu da tafi ki da komai. Zo ki kawo wannan magana, wannan zancen banza kike yi. Ni shawara ɗaya zan baki. Ki yi ƙoƙari duk wanda Allah ya sa mijinki ne, ba ɗan ƙauye ba ko ɗan menene, ki yi mabiyayya domin ki samu rahamani a Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma gaskiya ni ba na son ki wallahi.
Ni wallahi kafa kamar sai in kama ma wallahi in dai saka aure ni wallahi Allah.
Na haure ki da kafata wallahi. Gafara nan Allah. Ni zaki zo ki ga wannan magana? Ce ke ƙofar gidanku na zo sa'a ma kika ci da na zo wallahi. Ba za ki fice ba? Kai tafi da Allah. Na aure ne wa black beauty.
Ka taimaka min.
Wallahi ba zan taimaka miki ba, an ki.
Zan zo a ta biyu.
Kai tafi da Allah ta biyu.
Da gaske nake.
Gafara na.
Dan Allah fa.
An ki.
Ba sai ka kawo komai ba.
Ta bi.
Wallahi zan ga maka wanki da shara Allah. Ka ji abin da ya faru. Shi yasa shi da Allah da abin da ya faru tsakanin da kai. Da Allah ka yi haƙuri. Idan ba za ka damu ba, ka fito mai aure da kai.
To, a gaskiya Fati na tausaya miki kuma ban ji daɗin hakan ba, amma magana ta gaskiya tun lokacin da na bar gidan nan naku abin ya ci ya ci ne, na ga kawai me ya kamata na yi, sai na ga ya kamata kawai na koma karatu. Na nemi admission a BUK na ci gaba da karatu. To magana ta gaskiya a yanzu babu magana aure a yanzu gaskiya a tare da ni, sai na kammala gaskiya.
Idan kana so na, ai karatu ba zai hana ka ka aure ni ba.
Gaskiya ne, kin san kowa da yadda yake tsara rayuwarsa. In kuma za ki haƙurin da shekara 2.5 ko kafin dai 3 insha Allah sai a sanya za a yi.
Babana ne ba zai yarda ba, domin gobe ake so a ɗora min aure.
Gobe? To fa ina ƙauyen nan zaki kawai Fati. Hakan shine kadara ki, haka Allah kadarta mai, ki haƙuri. Kawai ki ƙauyen.
Yanzu babu yadda za a ka taimaka min?
To kuwa za a yi. Ƙauyen kawai zaki. Saboda haka kawai bari in wuce ko saboda ina da ɗan abun yi ne. A sha biki lafiya.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba.
Malam, me yasa ka min haka? Me yasa baka gaya min gaskiya ba ka yaudare ni?
Idan ban miki ƙarya ba, ba za ki so ni ba.
Haɗa lamba, lamba.
Ga ka baki. Ga ka ɗan ƙauye. Daga ganin ka ba ilimin boko balle na Arabiya. Me yasa ki ka min haka?
Haba, amarya, mijinki ne fa, amma kike gaya masa irin wayannan maganganun marasa daɗi, ki iya bakin ki fa.
Kada fa sai min baki.
Haɗa lamba.
Munafikin banza, munafikin wofi. Daga ganin ka da kai aka haɗa baki aka min haka. Kuma in Allah ya yarda maka fita na saka mutu.
Ali ta Sali. Ai aikin gama ya gama. Zama da ni ya zama dole, ya zama tilas. Dole ki mun biyayya yanda mata da miji take wa kowanne mijinta.
Haka dama rayuwa take. Wani ya fito a cikin wuta ya shiga cikin ruwa.
Wani kuma ya fito daga ruwa ya shiga wuta. Dan haka ga gidanmu, gidan danni ne, gidan kara, kuma dole ki shiga ko ba kya so.
Zuciya ta saba, idaniya sun duba, kaji aikin haɗa lamba.
Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba. Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba. Ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba. Ya yi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba, kaji aikin haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Ya haɗa lambar, ya kirawo lambar.
Ladidi! Ladidi! Da miki nake.
Faɗi me ina jin.
Yau abin da nake ga miki ya tabbata.
Na me? Sai ki faɗa, ina jinki.
Yanzu aka kama ta duni daga birni ya yi aure.
Atika tsaya, dununu fa kika ce.
Dununu.
Dan Allah da gaske ko da wasa?
Zan musu ƙarya ne? Na ki gani mana. Ba ina gaya miki ba kelle ba? Ai na gaya miki dama yanzu a gari ya waya. Ai na gaya miki dama kika ce ke ba haka ba, kika dinga mu rashin mutunci, ba irin rashin mutuncin da bakin ba har iyayena. Ga matar shi can fara doguwa kyakkyawa daga birni.
Dununu fa kika ce.
Dununu.
Dununu.
Yar banza daga abin arziki da ji naka. Magani na ma ga magana a ku. Ba zan ba ɗauka.
To ki zauna mana ke.
Nike rabu da ni, ba zan zauna ba. Da ki rabu da ita. Kunya take ji, ai hankali za ta saba.
Eh, gaskiya ne ake ce haka ai. Tunda dai kun raba ni da gidan sanyi da sanyi, gidan AC, gidan bulo da bulo. Kun kawo ni ƙauye gidan kara. Ta faɗi haka.
La, ke babu komi. Idan rana ta rana ta kwanyare, kin ga nan nake higa. Sanyi baki ji ba, kuma an yi ruwa ko baya zuba wallahi.
Gaskiya ne.
Faɗa mata umma.
Yayi da nake gaya mata. Ai ya ma kuwa na bai ma ta ce.
Eh.
To.
Rice da AC.
To, akwai da fara-fara din sa ma ai ko kokon nan ko? Kan kwara mata ɗan ruwa da ya.
Ah, sai dai lemun kwalba. Haba, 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 bayar Allah. Haba.
To kin ga, a nema mata tuwon dawa miyar kuka, a kawo mata ta dankara cikin ta ta ji ta ƙoshi, sannan ta samu guri ta kwanta.
Dama ku tuwon ƙaura nake yi.
Amma dai kai malam, kai dai mahaukaci ne ko?
Mahaukata dai.
Ka ne maka kamar wacce za ta ci maka tuwo?
Ai shi tuwo bai da kalar wanda zai ci.
Bara a hankali za ta murmure.
Maraba, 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 ina amarya tawa?
Gata.
Ya amarya tawa, ya.
Gata nan.
Ya ne, me yake faruwa ne? Me? Ke, da Allah bai haka. Ke, me yake faruwa take kuka?
Wai kukan da take, wai wannan abun menene sunan hima?
To, iya kwamishina. Na nan ma akwai iya kwamishina ɗin ta sanyi. Kwantar da hankali.
To a'a, to ai na ganan ai da akwai charge office ana akwai kuma hina.
Ki dalla gafaran abin sanya ɗaki ba abin kwamishina ba. Yanzu abin da za ku yi mata, ganda za ku samu, a samu dawa masharan dawa, a sharban tuwo, tuwon dawa mai kuka. Ɗiba.
Ka ce bai rabiya?
Billahi wallahi.
Wayo Allah na.
In ba sai kin ci ba, Allah ya tsine albarka.
Wayo Allah na shiga.
Wallahi sai kin ci. Wayo Allah ki kamar ya.
Kaga kuwa ina da karago kuwa.
Madalla.
Yawwa, taho mu tafi sirika, Allah sarki. Wallahi ka ji.
Kwanan nan zaki wasai.
Wallahi ba kanta.
Kwarai. Kwanan nan wannan bayan zaki ta tamamure.
Wallahi kamar Lauhi.
Kwanan nan za ta tamamure. Na ga yarinyar nan sai tana da motar noma ta wallahi.
Allah baba.
Allah wallahi.
Har Allah ya kawo ta.
Allah ya kawo. Ai motar nan za a siye ta in Allah da tunda lamarin nan yayi.
Kuma wannan duk kawayen amaryan.
Iye?
Yi wallahi.
Dan na gaba da?
Yi.
To.
Wallahi.
Ita ma wannan gawa mana ce?
Duk dai kawayenta ne.
Wannan tana wannan ta ɗauki garma. Tana ɗaukan garma ga maka.
Can ɗaukan jama'a ta wallahi.
Mamaki za ta bayar.
Ai wai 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 wai, wannan ka kada wannan a filin gona, ka kada wannan kasa a filin gona. Ko wannan gaba ne yake.
A, ‘yan mata, dala tambaya muke yi.
To Allah sa na sani.
Dala gidan su wani Malam Haruna.
Malam Haruna, Malam Haruna. To amma wani Malam Haruna daga ciki?
Malam Haruna wani dattijo hakan nan, yana da wani yaro a gidan ɗan saurayi, ana ce masa Sale.
To eh eh, na gane. Kuna ji? Idan kuka miƙe nan, kuna yin can gaba ga wani hannunku na dama. Kuna shiga sai ku ɗan miƙe, za ku ga gidan a hannunku na dama, nan ne gidan.
To shikenan, mun gode, mun gode. Haba da Allah. Ta tafi da tunanin me kake da Allah?
Gaskiya ta yi. Anya ba zan bata ba.
Abdul! Kai da ɗan jare? Fito mana! Dan Allah ka fito ka fito. Kai ka fito. Kai ka fito. Dan Allah ɗan ja! Dan Allah fito. Kai! Ɗan ja! Wallahi mu muna nan ƙauye, ka ga ba a karkarar mu, ku gashi kun zama ƴan gayu.
Ina su umma?
Duk suna ciki. Zo mu je. Ɗan ja, ɗan ja mu ga.
Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba.
Amarya.
Haɗa lambar ya kirawo.
Bare yanzu sai dai in ce uwar gida. In kin tashi daga amarya. Eh. Amarya. Ki yi haƙuri akan abin da ne miki.
Haɗa lamba, haɗa lamba.
Na san na farko ba kya ƙaunata. Na biyu ba kya sona. Na uku saboda laifin da na aikata miki, dan Allah dan Annabi ki yafe mu.
Gaskiya ne ba na son ka. Domin kai ba tsarata ba ce ba. Amma ba laifinka ba ne ba. Allah ne ya jarabe ni bisa laifinka da ni na aikata su a baya.
Ke ko wani irin laifi kika yi wa Allah da ya saka miki da irin wannan abu?
Na wulaƙanta maza da yawa bisa lallai sai mai kuɗi zan aura.
Haɗa lamba.
Kuma na ƙi bin umarnin iyayena akan mijin da suka so na aura. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya kawo ni nan garin.
Gaskiya ne. Ni na san kin fi ƙarfi na. Har yanzu mamaki nake ya aka yi ma ni har na mallake ki a zaman matata.
Ikon Allah, wanda yake ɗaki bai ga gari ba. Duniya makaranta. Ni ina tsananin kinka, wata kuma tana tsananin son ka. Amma fa zan so ka aure ta. Domin tausayinta ya kama ni.
To, ke kuma in yaya da ke kenan in na auri waccan?
Zan zauna da kai zaman lafiya, kuma in Allah ya yarda babu tashin hankali. Ne maka alƙawarin idan ka aure ta, zan ci gaba da zama da kai cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Lallai ina jan hankalin mata su fuskanci rayuwa, domin wannan abin da ya faru da ni darasi ne.